Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi ne 27. Dagowa yana kallon ta fuskar sa babu walwala, ya janye idanunsa akan ta ba tare da ya bata amsa ba, ya maido kaina. Dan duk kallon sa muke yi. Ke kuma ki bi su, ku biyo ta station din tare ku ɗauki wayar ku wuce. Duk na ga idanunsa a kaina suke, ban fahimci da ni yake ba, saboda sunan da ya ambata. Ga har ya shige wasu motar. Jabir da ke kusa da ni yayi murmushi, da ke yake fa, ki je ku tafi. Kaina na juya masa kawai ina murmushin ƙarfin hali da sake juya sunan arena. Da wannan sunan kuma daga ina haka? Na karasa zan shiga gaba, sai dai Rose ta ki motsawa a wajen. Na kalle ta nace zan shiga ciki ma. Shiru, bata motsa ba kuma bata tanka min ba. Jawad da ke kallon sa daga cikin murmushi kawai na girgiza kai don ya fahimci wani abu daga Rose din. Hannu ya mika ya buɗe murfin ɗaya gefen sa. Hafiz da ke ta wajen a tsaye ya ce, "Kin ga mai sunan mu zo ta nan." Amsa masa ne da tona nufi can, duk da arena ban so hakan ba. Sai dai haka kawai na ji ina son ba mu shege Rose ɗin nan haushi yanzu. Dan na kula san bata ƙaunata dai. Su mutanen duniya da sun ganka shiru shiru sai su dinga ɗaukar ka sakare ko baka san abin da kake ba. In dai ni ce ko ta sakanta aramin damusa wallahi. Ina shiga Hafiz ya rufe murfin, kin bai mu mota ki. Ban san inda aka kare da Rose ba muka bar gidan. Bayan Oga Jabir ya shiga gaba bisa umarnin boss da ya masa magana. Har muka isa station, Oga Jabir da Gimba na hira, amma ni da shi kamar mun haɗiye kwaɗo. Inda na takura ma babu abin da nake buƙata kamar mu iso na sauka ni dai. Ko da Gimba ya tsaye da motar ban fita ba sai da duk suka fita. Bai ko kalli kowa ba a cikin me ya gaba abinsa zuwa ƙofar ofis ɗinsa. Jabir ne kawai ya kalle ni fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "To mai sunan mom, san da ƙoƙari. Ki ƙara ƙaimi da jarumta don aiki da ba su yi jarumi na gaske." Duk da ban fahimci zancensa ba, ne murmushi ina ɗaga masa kai. A ƙasar raina ko ina ta tunanin wai sunan wa gare ni suke ta ɓoyen suna. Murmushi ya shi ma ya nuna min cikin mota yana faɗin, "Kake da babu godiya a tsakaninmu. Ki tattara masa tarkacensa ki bisa ofis da su, aikin san ofis ɗin ko?" Tamkar na fasa ihu haka na ji, amma sai na daure na ce, "Ban taɓa shiga ba dai, amma na sani." Ya ce, "To alhamdulillah, sai ki kai masa, ni na wuce ofis." Kaina na jinjina masa ba tare da na ce komai ba, shi ma ya murmushi kawai ya wuce abinsa. Dukawa ne da tattaro wayansa da tab da wasu takardu da ya bari, sai bindiga da mukulle da ban san ko na meye ba. Sai kamshi suke tamkar su ma turaren aka fesa musu. Ledar ta kauye din mugin bai bani, ban Musa bana amsa, dan duk zatuna shi zan miƙawa. Sallama ne masa na nufa hanyar da za ta kai ni ofis ɗin da kayan niki-niki sai ka ce wata 'yar gudun hijira. Dan ma na ban mugin leda ta akan idan na fito zan karɓa, duk da ya ce min gida zai je. Sai da na hau lifta domin ofis ɗin nasa na hawa na uku ne, sai sakawa da kwancewa nake ina zancen zuci. Nesa shi ta da raba hanyoyin uku na ofis ɗinsu. Ɗaya na san hanyar da za ta sada kar ofis ɗin su BG ne, wanda suke a hawa na ƙarshe. Sai kuma ɗaya hanyar ban san ofis ɗin su waye ba a wajen. Sai ɗaya hanyar da na ga ya fito ɗazun. Nan na nufa kai tsaye, dogon korido ne da ƙofofi jere kusan 10. Hakan ya sa na fara bi ina karanta rubutun saman gudun kuskure. Sai da na je na bakwai sannan na ga an rubuta Kaftin Jawad A. Yusuf. Ina da tabbacin nan ne, dan tunda aka gaya min cikakken sunansa ban taɓa mantawa ba ko da saƙon ɗaya ne kuwa. Sai da na daidaita kaina na sake ƙarfafa zuciyata da ke neman faso ƙirjina ta fito, sannan na yi knocking har sau uku, amma ban ji an amsa min ba. Na yi jim kusa na minti 1 kafin na ƙara yin knocking ɗin kamar mai tsoron ajita. Nan ma shiru. Na kai hannu zan sake aka amsa mini. A jiya zuciya na sauke a hankali kafin na tura da sallama na shiga. Ofis ne da ya amsa sunansa ofis don kuwa yayi kyau, babu wasu tarkace komai kuma tsaf. Ga mayan turarensa da ya kama ofis ɗin haɗi da freshener mai daɗin kamshi. Sai suka ba da kamshi na musamman. Kallo ɗaya ne mai inda yake zaune a kujerarsa ta ofis na dukar da kaina. Shi ma kuma bai kalle ni ba, bai kuma ce min komai ba. Yana ta rubuce rubucensa hankali kwance tamkar ma bai san wani ya shigo ba. Ji ne tsayuwar ta ishe ni, don haka na gyara kaɗan na ya mutse fuska ba tare na ɗago na kalle sa ba na ce, "Sa gashi," in ji Oga Jabir. Jiya tun da zai daina rubutun ya kwantar da bayansa jikin kujerar kawai na kallon ta ta jinjina shegen muskilancinta. Ya limshe idanunsa ya buɗe a lokaci ɗaya, sai faman goga ƙasan biran hannunsa yake a jikin labbansa. Ko motsi bai yi ba ballantana ya amsa mata. Tsabar muskilancin yarinyar nan ne kawai ke bashi mamaki. Ya dan taɓe baki tare da mai da kallonsa ga computers ɗin da ke kan desk ɗinsa. Biran sai ya ajiye na lafa jikin kujerar ya fara sarrafa keyboard ɗin kwamfuta ɗin. Ƙarar danna keyboard da na ji ne saka ni ɗago idanuna na masa kallon sakan biyu na janye. Karan farko a rayuwata da na sake jinjina wulakancin mutumin nan. Kenan ba zai tanka mana ba ko me yake nufi? Na ambata a zuciyata ina mai jin takaicinsa. Satar kallonsa na sake yi sai muka haɗa idanu. Da sauri na cinye nawa ina tura baki gaba ba tare da na san na yi ba. Sautin fitar ƙaramin tsakin sa ya saka ni sauran sake kallon sa. Ya ko dalla min harara alamun har yanzu idanunsa a kaina suke. "Kin zama bodyguard ɗina ne shin?" Ya magana a hankali kamar bai sanyi. Kaina na girgiza masa duk da bani tabbacin kallon nawa yake har yanzu. Takawa ne zuwa gaban tebur ɗin na ajiye kayan haddali da abincin. Ban kalle sa bai kuma tanka ba na juya zan fita. "Zo nan," na tsinkaye umarninsa. Juyawa ne kaina a ƙasa ba tare da na kalle sa ba. "Zauna," ya sake faɗa a daƙile. Kai, ni kam na shiga uku da wannan mutumin. Na ambata a zuciyata ina mai jina a matuƙar takure. Zuciyata sai faman harbawa take da sauri da sauri. Shiru ofis ɗin ya sake ɗauka na kusan minti 1, sai ƙarar keyboard da yake dannawa kawai kake ji. Knocking ƙofa aka yi ba da izinin shigowa. Matashin saurayi ma'aikacinmu ne ɗauke da takardu a hannu. Kallo ɗaya ne masa na ɗauke idona. Duk da shi na lura sai kallon mamakin gani na annan ɗin yake yi, har ta kai boss ya daka masa tsawa. "Kallon mutane aka turo kai ne?" Cikin sauri da ladabi ya ce, "Sorry sir." Ban ji ya tanka masa ba.
Dan ni kaina a duke ban ma dago ba. Sai sautin siririn tsakinsa na ji kawai. Shi dai saurayin sai faman nana ta kalma haƙuri yake yi kusan sau huɗu kafin ya fara yi masa bayani akan takardun hannuna. Ban ji ya tanka ba, hakan ya sa na sa ta kallon su. Gani na ya miƙa hannu ya amshi takardun yana dubawa. Kafin ya dago ya kalle sai ya sake miƙa masa takardun yana faɗin: "Ka kai su ofis ɗin Lieutenant Richard, ka ce ya duba. Zuwa anjima sai ya zo da su, ina neman sa." "Okay sir," ya faɗa cikin girmamawa kafin ya amsa ya fita. Ko so ɗaya bai sake gigin kallon sashen da nake ba. Boyin numfashi na sauke bayan ficewarsa, sai na ji ya ɗan bani tausayi. Bani malt a cikin firiji. Maganarsa ta dawo da ni hayyaci na. Miƙewa ne ina ɗan duba duba ofis ɗin don san gano firij ɗin. Sai kuma ya jale da abincin ya buɗe. Ganin firij ɗin da ne bayan sa kaɗan ya saka ni nufa wajen. Kasancewa ƙarami ne madaidaici ya sa sai da na sunkuya. Malt ɗin ne kawai a ciki da Coke. Ni dai na ɗauko abin da ya saka ni tare da kofin da na gani a saman firij ɗin. Kusan guda shida sakale jikin wani ƙarfe mai kyau. Gaban sa na je na ajiye ina haɗiye yawu da kyar. Daidai na buɗe ta kawai ɗin gasasshen naman kaza da ke ta ƙamshi. Ina ajiyewa na wajen da kuma inda na fara zama a ɗaya daga kujeru biyun da ke gaban tebur ɗinsa. Gani ne kawai ya turo naman gabana, na ɗago na kalle sa muka haɗa ido. Kuma tamke fuska ya nuna min naman. Tamkar zan fasa kuka na ce, "Ni fa na ƙoshi, azumi nake yi." Banza ya min tamkar bai maji ba. Ya ɗauki gwangwanin malt ɗinsa ya balle hancin ya kai baki. Kafin ya ajiye mai da hannunsa kan keyboard ɗin kwamfuta ya ci gaba da daƙilar su. Mun kwashi kusan mintuna 3 a haka, bai tanka min ba ni kuma ban ci naman ba. Duk da ƙamshin sa ya addabe ni. Kamar daga sama na ji ya ce, "Kar ki bari na sake miki magana, ki fita min daga ofis." Ba tare na shirya ba na ji baki na ya sabuce wajen faɗin, "To ni na ce fa azumi nake, so kake na karya azumi na ne?" Tunda na fara magana ya dakata da daƙilar kwamfuta, ya zuba mu labbanta idanu da kuma tunda take ɗan kumburawa. Sai da ta kai aya sannan ya janye mai daga abin da yake yi, ba tare da ya nuna ya ma ji me ta faɗa ba. A matuƙar takura nake gaba ɗaya, bugun zuciyata da numfashi na sun dawo a makoshina. Kaɗan nake jira na an ta kowa ma ya huta. Ya ƙi kula ni sannan ya ƙi ce min na tafi. Ganin ya ma manta da ni sai na miƙe abina na nufi hanyar ƙofa. Bai tanka min ba har sai da na kama ƙofar zan buɗe sannan ya ce, "An taɓa karya ki?" Cak na tsaya, ni ban fita ba ni ban koma ba. Ban ma iya sakin mariƙin ƙofar ba saboda yadda furcin sa ya dake ƙirjina. Sai da na shaƙi iska na fesa sannan na juyo a hankali ina kallon sa. Kau da kaina ne saboda ganin shi ma ɗin ni yake kallo. Ya wani haɗe fuska tamkar hadarin tsakiyar Augusta. "Idan kika bari na sake miki magana ki kuka da kanki." A yanda ya magana da tsananin haushi sai tsoro ya sake tsirga min. Dama dai ƙarfin hali nake kawai. Dole na dawo na zauna ina sake haɗe fuska don ni kuma gaskiya an saka ma rayuwa ta ido. Kuma wani kujerar da na tashi na zauna. Ina zama shi kuma yana miƙewa ɗauke da wasu takardu ya fice daga ofis ɗin abinsa ba tare da ya ce da ni komai ba. Na sauke na nauyin numfashi ina kallon nama. Ba da zaɓin da ya wuce na ci kawai ko dan ya bar ni na tafi. Na ɗauki cinya na kai baki na ina ambatar bismillah. Ɗanɗanon naman da laushin sa ya saka ni lumshe idanuna. Ko ba a faɗa ba daman naman nan zai ɗan karan daɗi. Ban ankara ba na laƙume cinyar na sake ɗaukar wata tsoka irin ta haƙarƙarin nan. Dama fa ina so shegen gulma ne. Ina gab da cinye ta aka turo ƙofar da azabar ƙarfi aka shigo. A tsananin razan da ganin wanda ya shigo ɗin ne ya saka ni miƙewa babu shiri ina kallon sa. Shi ma idanunsa ya zuba min tamkar zai cinye ni da su. "Uban me ke a nan Bilkisu?" Idanuna na lumshe saboda tsawar tashi ta ratsa kunnuwana. Na buɗe a hankali kansa. Cike da dakiya na zuba su a kansa na ce, "Ya kasa me ya faru?" Wata malalaciya harara ya zuba min kamar zai juya idanunsa a ƙasa. Ya fara takuwa inda nake. Taku bai fi uku ba tsakanin mu ya rage, aka buɗe ƙofar ofis ɗin aka shigo. Ni da shi duk kallon ƙofar mu kai, sai dai shi a take janye nasa idan yana jan uban tsaki. Ni kam numfashi na sauke a ɓoye, don ko ba kuma na samu kuɓuta daga wannan yunkurin na ya Kasim, da ban san me zuciyarsa ke kisma masa yamman ba. Jiya da ya shigo ka kallo ɗaya musu ya ɗauke kansa zuwa ga kujerarsa ya zauna. A mamaki na sai na ga ya ci gaba da daƙile keyboard ɗin kwamfuta ɗin hankalinsa kwance kamar bai san da mu ba. Shi ma ya Kasim ɗin bai tanka masa bai kalle ni ya ce, "Wuce mu je." Jawad da ke ta danne nasa ba tare da ya dago ba ya ce, "Kai ka kawo ta ne?" Dogon tsaki ya Kasim ya yana da muka hannuna da faɗin, "Me na azarbaɓi ƙaramin tsagera? Ai zan dawo kanka idan na gama da ita." Ya ƙare magana da fusge hannuna muka nufi ƙofa. Ji nake tamkar na kurma ihu, ni kuma wannan wace fitina ce na shigo ciki haka. Wallahi kika fita daga ofis ɗin sai na saba miki kamar ɗinki. Muka tsinkayo kakkausan furcin boss yayin da ya Kasim ya murda ƙofa za mu fice. Ba ni kaɗai ba hatta ya Kasim ɗin masu tsayawa daga yunkurin fitayye ya juyo yana kallon sa. Ni dai kaina ƙasa na gaza kallon kowa a cikin su. Addu'a Allah ya kuɓutar da ni daga tsakaninsu kawai nake yi a raina. Dan ban san wa zan bijire mawa ba, wa kuma zan wa biyayya ba. Ya rufe da nuna ya Kasim ya yi nufi sa. Zafin da na ji ne ya saka ni durƙushewa a wajen ina sakin siririyar ƙara azaba. Kasim da ya ƙarasa gaban Jawad ya bige tebur ɗin gabansa har wasu abubuwa na faɗuwa. A matsayin ka na uban wa za ka saba mata kamanni? Ko motsi Jawad bai yi ba balle ya kalli Kasim. Aikin gabansa kawai ya ci gaba da yi hankalinsa kwance. A kausashe Kasim ya sake maimaita tambayar tamkar zai mare je ɗin. Dago idanu Jawad ya zuba su akan Kasim. "Kasim, fita min daga ofis." An ki a fita, kai duk abin da kaga zaka iya. Kasim ya maida masa azafa shi ma. Jawad bai sake magana bai miƙe ne Bilkisu da ke durƙushe tana hawaye saboda hannunta da ke zuki. Tsayawan mutum kawai na ji a kaina cikin ba da umarni ya ce, "Tashi." Miƙewa ne babu musu na saci kallonsa. Ganin shi ma kallon nawa yake ne sa ni janye nawa ina goge fuska. Kafin ya sake wata magana ya Kasim ya zo ya shiga tsakiyar mu. "Wuce mu je," ya faɗa yana nuna min hanya. Haushin murɗa min hannu da ya ne ya sa ni ki motsawa. Ganin na ki motsawan ne ya saka shi hasala ya ɗaga hannu zai sauke min mari. Rufe idona ne da sauri na ja baya.
Saboda masifar firgita da ni da ihun da ya min akai. Da kankame jikina gani ya daga hannu zai make ni. Shirin da naje saka ni dago kaina kaɗan na ga me hana shi dukan nawa da ya niyya. Saurin waro idanu ne wajen ganin boss riƙe da hannun ya Kasim da ya ƙara kumbura sai hura dogon hancinsa yake. Kika fita sai na karya ki a ofis ɗin nan Mima. Boss ya yi magana a dake kamar yadda na fahimci halittarsa ce yin magana kai tsaye ko da a gaban waye yake. Saurin dukar da kaina ne saboda tsarin da ya da idanu. Ne bayar daga kusa da su cike da tashin hankalin saka na tsakiya da suka yi. Ya Kasim ya fuske hannunsa daga cikin na boss ya kai hannu zai damƙo ni ina ƙoƙarin matsawa. Cikin matuƙar zafin nama boss ya fuske ya Kasim ɗin gefe. Hakan sai bani damar mannewa a bango na saka musu kuka kawai dan zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Cikin tsagurin fushi Kasim ya tamƙi wuyar rigar Jawad zai shaƙe shi. Amma ka san zan iya illata ka ko? Murmushi Jawad yayi ya sa hannu ya ture hannun Kasim da ke damƙe da wuyansa. Cikin halin ko in kula ya ce, ka illata ni mana Kasim. Kai wai wace irin banzar zuciya ce da kai haka? Mace za ka ɗaga hannu ka daka? A matuƙar masifa Kasim ya ce, ina ruwanka, me matsalarka? Baki Jawad ya taɓe yana watsa hannayensa da ɗage kafaɗa ya ce, banda, ya ƙare magana da juya zai koma kujerarsa. Saurin maido shi baya Kasim yayi. Hakan ya sa Jawad tsayawa sai dai bai juya kalli Kasim ɗin ba. Ƙoƙarin danne zuciyarsa yake dan baya son zaraba hali gaban yarinyar nan kamar yadda ya kula Kasim na buƙata. Cikin nuna shi da ɗan yatsa Kasim ya ce, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zaka sake saka Bilkisu a cikin lamuranka. Ita ɗin matar da zan aura ce, ya rage naka ka kiyaye ko ka ci gaba. Rintsa idanu Jawad yayi saboda jin yadda Kasim ya ambaci sunan mahaifiyarsa gatsal. Ya juya a hankali yana kallon Kasim cikin ido, cikin ƙunar zuciya ya ce, kowace ce ita a wajenka baya gabana. Sai dai kai ka sani baka isa ka hana ni saka ta aikin da na ga dama ba. Inda har ta zo station ina a ƙasa na. Ka sa a ranka yanzu aka fara wasan kuma. Ina gargaɗin ka ka kiyaye kai hannu kan mace da nufin duka. Ya ƙare magana da wani irin yanayin renin wayo. Hakan sai masifar sake fusata Kasim, a tsawace ce, a matsayinka na uban wa, cewa Kasim amsace. Cikin da renin wayo jiya ya ce, lokaci ne zai nuna maka. Jabir da ya shigo ofis ne kusan mintuna 5 da suka shuɗe, amma jaraba ta hana su ganin sa yi gyaran murya. Duk kallon ƙofar muka yi, cikin nuna alamun kamar bai ma fahimci abin da ke faruwa ba a ofis ɗin, ya kalle ni tare da miƙa min kwalin da ke hannunsa. Mumsun ki kai wannan ofis ɗin MM. Daga nan ki wuce ƙasa na ga ana neman ki. Kaina na ɗaga da sauri, na amshi kwalin na fice ina mai godewa Allah da zuwan Oga Jabir da ya beli ni a hannun wannan zakuna. Babu wanda ya magana tsakanin Jawad da Kasim ɗin har Bilkisu ta fita. Jabir ya mai da kallon sa kansa yana ɗan murmushi. Haba ba sawan mu, ya za ku saka yarinya tsakiya kuna yaƙi? Ai sai ku rikita ta. Me yana ta a ciki ina bata san me a tsakaninku ba. Ya kamata ku mata adalci. Aiki take tamkar da kuke aiki. Ku saka ta abin da za ku saka ta a matsayin ku na waɗanda kuke sama da ita. Amma ba wai ku saka ta a tsakiya akan abin da ke zukatan ku ba. Juyowa je kamar zai yi magana sai kuma girgiza kansa kawai ya juya na mai ɗora hannunsa aka faɗar Kasim. Idan bubbuga kaɗan ya koma mazauninsa. Binsa da kallo Kasim ya cike da takaici da bakin ciki. A ransa yana raya ma kansa in Hajjawar ya gigin ci gaba da kutse cikin al'amuran Bilkisu. Wallahi wannan karan sai ya karta masa rashin mutuncin da ba zai taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen numfashinsa. Ya ja tsaki tare da hararar Jabir ya fice daga ofis ɗin. Jabir da ke binsa da kallo ya girgiza kai kawai, sannan ya juyo ga Jawad da ya ci gaba da harkar gabansa. Ƙarasawa ya zauna yana ɗora wayarsa a teburin jiya ɗin. Boss, dan Allah san yarinyar nan kake yi ne? A ba ta magana ta zo ma Jawad, da haka ya ɗago idanunsa da suka yi sirkin ja da ƙara girma, ya watsa ma Jabir ɗin wata uwa harara, sai kuma ya ja tsaki mai da kansa ƙasa. Jabir ya haɗiye dariya sai na gyara zamansa. Allah ba wasa nake yi baje, kuma idan hakan ta kasance wallahi zan yi murna. Dan nutsuwar yarinyar ta burge ni ga Jabir bana son shirme, wace irin banzan magana ce wannan? Please bana so ka saki. Hannu Jabir ya haɗe waje guda alamar ban haƙuri. Jawad ya kuma hararsa ya ɗauke kai, shi dai Jabir ya murmushi kawai. Cikin son gawa da zancen ya ce, yanzu nake ji su sa Ahmad sun sake shiga mitin akan batun nan. Jawad da kansa ke durƙushe yana aiki ya ce, ba sai su ta yi ba, inda ba su da tunanin kansu sai abin da ake ɗora su akai. Jabir ya ce wallahi je ni mamaki suke bani ma. Saboda Allah maimakon su ba mu yarinyar nan ƙwarin gwiwa akan abin da ta fara, sai kawai su bige da tsugune tsugune. Kai yanzu me kake tunani akan batun? Kallon sa je ya fuska a taɓe sai kuma ya ja tsaki mai da kansa ga abin da yake yi. Tunanin me zan yi akan wannan shirman Jabir? Iyakaci su ce za su dakatar da ita na wani lokaci da huta ko su canza mata wajen aiki dai ko? Tunda ba su isa su ce ta ajiye aikin akan hakan ba. To ai babu wanda ya kamata ka bari ya kasance a ciki. Cewa Jabir yana kafe je da idanu. Shiru Jawad ya bai tanka ba tsawon mintuna 2 har ma Jabir ya fitar da samun amsa sai ya ce akan me zan hana ni kuwa a matsayina kuma nawa? Dukan su ogani na ne suna sama da ni nesa ba kusa ba. To me zan iya musu ko na hana su? Je saboda ina kwaɗayin yarinyar da shigo tawagar mu. Jawad ya faɗa a taƙaice. Jabir da ya fahimci amsar kenan sai ya ci gaba da faɗin. Ba ƙaramin nasara ba ce hakan a gare mu ji, dan ina ji a raina za ta ƙara kawo mana nasarori, amma ka dai tunani akan hakan. In cewa komai Jawad yayi, hakan ya sa Jabir sakin zancen shi ma, ya ɗauko masa na aikin da suka fara yau kawai. A nan ne ɗin kuma ya bashi dukkan attention ɗinsa suka shiga tattaunawa. Ina fitowa daga ofis ɗin MM na ci karo da Ummi. Ban san me yasa na tsinci kaina da gyara yanayi na ba na sakan mata murmushi. Harara ta yi ita kuwa tana fuskar hannu na muka yi gaba. Masallaci muka nufa don lokacin sallar zuhur yayi. Bayan mun idar da sallah ne mun fito Ummi ki tambaya ta akan ina na je. Ban wani zancen ba na bata labarin abin da zan iya. Sai dai ban bata labarin abin da ya faru tsakanina da ya Kasim ba, da kuma ceton da boss ya min a hannunsa yanzu. So sai na ga mamaki a wajen Ummi da tare da labarin nawa. Har na kasa haƙuri ne mata tambaya. Ta yadda dariya kawai da cewar abin ne da mamaki Allah.
Wannan mutum mai fuska kamar hadarin tsakiyar damina din. Ba abin mamaki ba ne Ummi, ni kawai na danganta lamarin da abin da ya faru ne ranar. Gani na yake kamar wata jarumar gaske, bai san lamarin duk bige ba ne kawai. Sosai Ummi ta kwashe da dariya cike da shakiyanci, na kai mata duka ta kauce tana ci gaba da dariyarta. Sai da ta mai isa ta sannan ta dawo tana bani haƙuri muka shirya. Daga haka muka ci gaba da tsokanar junanmu da aikin da ke gaban mu kuma. Har lokacin tashi ban sake saka bus da ya kasa ma idanuna ba. Dama bai zama lalle na gansun ba, kasancewa ban da hurumin hakan sai idan su ne suka so. Haɗuwar mai inuwa ɗaya dama sai ƙoƙarin dalili. Haka kawai tsinci kaina da tsoron bin ya kasim, sai kawai na bi Ummi ta sauke ni a gida. Bayan sallar magariba ina zaune a saman abin sallah ina azkar, aka turo ƙofar ɗaki na aka shigo. Kaina na daga ina kallon sa. Inda fuska suke a tamke sai na ji gabana ya faɗi. Amma sai na take a fina na ce, "Ya Kasim, ka dawo?" Bai ce da ni uffan ba sai wata uwa harara da ya maka min. Dauke ido na ni tamkar ban gani ba. Ya ida shigowa cikin ɗakin yana bin ko ina da kallo. Bakin gado ya karasa ya zauna, hakan sai ya saka ni jin wani iri. Don kuwa ni kaɗai ce a gidan, ko da dawo ban iske kowa ba, Usman ba su dawo daga gidan rasuwa ba. A daƙile ya ce, "Waye mai doki gida?" Kai na tsaye na ce, "Ummi ce." Na jira ka na gaba ka fito ba kuma gashi magarba ta gabato, sai kawai na biyo ta. Shiru ya tamkar ba zai ce komai ba, sai numfashi yake sokewa da sauri da sauri. Hakan ya sa na tsira masa ido. Yayi lafiya kuwa? Wuta harara ya sake dan ƙaramin tamkar idansa zai faɗo ƙasa. Wurin mai haɗin ki da shi Jawad ɗin da har za ku fita tare? Ba miki wani akan sa ba? Zama na gyara sosai akan abin sallah saboda jin kafata ta fara yami. Duk da na lura ba wai maganar wasa yake min ba, ina ta ƙoƙarin dakewa. Ban san da zan bashi amsa ya fahimta ba, amma ni bana jin kuskure ne tunda akan aiki ne ai. Da ke nake magana, Bilkisu. Saurin kallonsa ne don jin yadda ya magana a kausashe. Na ce, "Aiki muka fita fa." Aiki? Duka jami'an da ke station ɗin babu wanda zai ɗauka su je aikin sai ke? Yayi, ni wallahi ban sani ba. Sai da ya sake watsa min harara da yin kwafa sannan ya ce, "Su kuma waɗannan kayan da jikinki fa da na gani ɗazun, ina kayan da kika fita da su daga gida da safe?" Kai na tsaye na ce, "A wajen aiki da muka fita ne mistake jikin mu ya ɓaci. To shine fa sai uban mi Bilkisu. Sai Rose ta bani wasu kayan na canza. Har da ita kuka fita?" Yi magana cikin kafin da idanu. Eh, na bashi amsa cikin ƙwarin gwiwa. Karan farko da ya min murmushi, ya sauko daga saman gadon ya zauna kusa da ni sosai, ya tankwashe kafafunsa. Dan zuciyarsa ta yi sanyi da jin ba su kaɗai ba ne, amma haka ba yana nufin zai ki saka musu ido ba ne. Yadda muka samu kusanci ne saka ni matsawa baya kaɗan, bai ce komai ba, sai ma hannuna da ya kamo cikin nashi. Na yi ƙoƙarin amshewa amma sai ya hana ni damar yin hakan. Murya a sanye ya ce, "Bilkisu." Amsa wani ido na kawo kwalla don ba na son kama hannuna da yi. "Kin san ko yadda nake son ki da kishin ganin wani ya raɓe ki?" Shiru ne ban ce komai ba, shi ma bai jira amsa ta bai ci gaba da faɗin. "Daga yau kan na sake ganin ki da Jawad. Idan ko ba haka ba to lalle zan saba miki kuwa. Domin ko ba auren ki zan ba yayin ki ne ni. Dole ne na saka miki ido gudun kar ki lalace." Inda ya kare magana sai ya ban dariya, a raina na ce, kai ma ka samu dama ai lalata nan za kai. Amma a fili sai na ce, "Yayi, ni fa ba ni ce na je wajensa ba. Bayan na fito daga kiran da aka yi min ne muka yi karo da shi a hanya, shi kuma ya fito daga ofis ɗinsa, shine ya ce na biyo sa. Da farko ma ban san da ni yake ba sai da ya sake aikowa sannan. Amma dan Allah ka yi haƙuri." Murmushi min yana jinjina kai ya ce, "Na san dama ba laifin ki ba ne, amma zan taka ma al'amarin burki tun kan ya nisa, kin ji? Ina son ki ne da yawa shi yasa ba zan jure ganin ki da wani ba, balle ma maƙina Bilkisu." Ya kare magana a hankali yana matsuwa jikina sosai. Gabana ne ya shiga faɗuwa, na yi ƙoƙarin ja da baya amma sai hakan ya gagara saboda riƙon da ya min ba na wasa ba ne. Sannan ƙarfi na da nasa ba ɗaya ba ne. Matsananciyar rawa jikina ya fara saboda ƙoƙarin kawo fuskar sakantawa da yake. Na shiga girgiza masa kai ina hawaye. Ya riƙe kaina da kyau yana ƙoƙarin ɗora bakinsa akan nawa. Alhamdulillah. To, ƴan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana nan. Kuma ku yi min haƙuri bisa ga yau da muka tsala dare. Na zauna da shirin fara aiki da zan kawo aikin akan lokaci, amma kuma wani ƙoƙarin uzuri tashe ni, wanda ban samu zaman fara aikin ba ni ma sai cikin dare. Da fatan za ku yi min afuwa. Kuma dai kamar yadda kuka gani ina ta bakin ƙoƙari na wajen ganin na daidaita lamarin labari ya ci gaba da zuwa akan lokaci. Da yadda Allah hakan za ta samu. Ina kuma ƙara godiya a gare ku bisa ga ƙarfafa min gwiwa da kuke da kuma addu'o'i na fatan alkhairi da kuke a gare ni. Allah ya saka da alkhairi ya biya muku dukkanin bukatunku. Na gode. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 28. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like, comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.